A Haɗeja ina maganan duk wanda ya zage ni akan maganan aure na fito. Banna so na yi zaman aure, sai dai mutum ya ɗebi haƙƙinka. Tunda a yanzu ba macen da za ta samu irin damar da na samu na rayuwa ta ce za ta haƙura da daman sabida ta yi zaman aure. Na sadaukar da aikina sabida shi. Daga baya kuma ina karatu a poly nan ma ina ND2. Ya nuna min sai dai na haƙura da karatu. Akwai saurayin da na yi a TikTok, sai yayan shi yana mishi magana ta. Sai yake cewa ni fa ba budurwa ba ce, bazawara ce. Sai yayan shi ya ce mishi to ai me laifin mutum dan yana bazawara, kuma yarinya ce mai ƙarancin shekaru. To abin ya ɗaga min hankali sosai. A nan har irin na fusata saboda ina da zuciya sosai. Nake ce mishi to ai da ni da 'yan matan yanzu ba mu da bambanci. Hafsat Musa, wadda kuka fi sani da Baby B. An haife ni a Jigawa State, Haɗeja Local Government. Na yi karatu na primary zuwa secondary school a garin Haɗeja. Na yi polytechnic inda na karanci computer science, shi ma a cikin garin Haɗeja, Bilyaminu Usman.
To daga nan fa?
Daga nan na tsaya ban ci gaba ba. Na gamu da yankan ƙauna, amma wai ba irin a soyayya ba, sai dai a rayuwar zaman gidan aure.
Ok, kin taɓa aure?
Na taɓa yin aure.
Da me kika gamu da shi?
Gaskiya yanzu abin da ya fi ɗaga min hankali, idan na duba irin ƙarancin shekaruna, na tuna akan na yi aure, hakan yana ɗaga min hankali saboda ba kowane irin ɗa namiji ba ne yake fuskantar me yake sa yanzu aure yake mutuwa. Asali ma wasu in kika fito wani family ɗin zai kasance in kin yi aure kin fito, ba komai za su miki ba, zai kasance irin mutane suna tsangwaman ki, za su ga kamar auren ne ba kya so. To amma ni gaskiya ban fito a irin wannan family ɗin ba. Asali ma mahaifiyata tana ƙaunata sosai, bata taɓa nuna min ɓacin ranta ba akan wannan abu. Kuma ba ƴa macen da za ta so wai ta yi aure ta fito daga gidan mijinta, saboda rayuwar gidan aure ya fi rayuwar titin daɗi.
Wataƙila wani zai ce ga ki da ƙuruciyarki aka ce kin fito, wani zai ce sai dai ƙaddara. Mene ne ya faru?
Gaskiya sai dai ƙaddara, kuma ko da a ce ina faɗa a Haɗeja ina maganan duk wanda ya zage ni akan maganan aure na fito, banna so na yi zaman aure, sai dai mutum ya ɗebi haƙƙinka. Tunda a yanzu ba macen da za ta samu irin damar da na samu na rayuwa ta ce za ta haƙura da daman sabida ta yi zaman aure.
Ban gane ba.
Eh, a lokacin da aure ya zo mun, na sami offer na immigration. Da ni haka da yayuna maza da mata an ba mu vacancy. So sai irin a lokacin ina son mijin da zan aura, saboda yana nuna min irin damuwan ciwon zuciya matan shi na baya da suka rabu, kuma suna da yara guda biyu. Yana so ya riƙe yaransa a wurin. So a ranar da aka turo mana message ɗin, an tura ma kowa, sai bayan sallah mu da sati 2 'yan vacancy aka yi mana message na ana gayyatar mu Abuja za mu je karɓan offer. To a wannan lokacin muna zaune da yayuna, sai nake ce musu don Allah don Annabi alfarman da za su min kenan, kada su faɗa wa mahaifiyata ko mahaifina akan na samu aikin nan. Sun mun tambayan sabida me? Na ce musu sabida ina son mijina, ina so na taimaka mishi. To in dai yana so na da gaske zan ci gaba da aikina kuma zai aure ni. To a lokacin sai na mishi magana, sai ya ce min baya buƙatar aikin, kuma ina son shi, ina son na yi rayuwa da shi. Na sadaukar da aikina sabida shi. Daga baya kuma ina karatu a poly nan ma ina ND2. Ya nuna min sai dai na haƙura da karatu na zauna a gida. A nan mahaifiyata ta ce ba zai yiwu ba, karatuna zan yi. To daga nan dai na fuskanci ƙalubale tsakanina da shi tun daga wannan lokacin.
Amma me ya faru har ya kai ga mutuwar auren bayan wannan? Ba ku samu daidaito ba?
Gaskiya mun samu daidaito, ba karatu ne ya raba ni da shi ba. Kawai irin akwai irin halaye na namiji shine kawai wannan, kuma wanda zai iya kasancewa kamar sirri ne tsakanina da shi.
Saboda 'yan baya, wane shawarwari za ki ba wa wataƙila matan da suka tsinci kansu a hali irin wannan?
Gaskiya shawaran da zan ba wa mata da yawa suna nan, don rabi da kwata yanzu zan iya ce maka matan da suke TikTok ba 'yan mata ba ne ba. Amma na kasance ina ɗaya daga cikin mace mai ƙarancin shekaru wanda nake na taɓa aure a cikinsu. To shawaran da zan ba wa mata a yanzu, har in kin samu abin yi, namiji in zai aure ki da aikin ki ya aure ki. Amma a nawa ra'ayin kenan. Idan har ba zai iya auren ki ba, gaskiya ina tunanin kamar mijin ba son ki yake ba, sabida aikin mace yana taimakawa ɗa namiji shi ma.
Amma kamar an ce ke ya nemi ki kome.
Gaskiya ba zan koma ba.
Ba za ki yafiya ba?
Ba yafiya ne ba zan yi ba. A lokacin da ya turo da takardar saki, ya fara tura min message, ya tura ma mahaifiyata, ya tura ma ƙanin mahaifina, ya tura ma yayan babana akan ya sake ni saki uku. Kuma daga baya sai mutane suna ɗaukan wani maganganu irin malamai suna cewa in har mutum ya yi saki uku, saki ɗaya ne, musamman a ɓacin rai. To ni kuma har ga Allah bana yarda da wannan abu.
Ke yanzu kin bari sai in kin ƙara auren ne ko da za ki koma?
Gaskiya bani da niyyar na yi auren kisan wuta. Ina so na gina kyakkyawar rayuwa. Duk da ma yanzu da na fito ban tsaya ba, na ƙara neman immigration. To mun je ma mun yi screening a Kaduna. Abin da ya rage mana za mu je Abuja karɓar offer. Daga ranar da aka fara tura shortlist, ba mu samu ko da mutum ɗaya wanda ya je ya yi screening ba, ba a tura ba. Akwai group mun kai 1,000 wanda duka 'yan Najeriya ne, can state ɗin za ka samu mutum 10, can biyar, can 20. Amma babu ko da mutum ɗaya. A Jigawa mun kai mu 300 da wani abu, mata mu biyu ne, ɗaya 'yar Dutse ce, ni Haɗeja guda ɗaya. So amma ita ta yi min magana akan ta samu saboda suna ɗaya daga cikin irin 'yan vacancy sanatoci. Amma mu da muka je haka wanda muka nemi Allah ne gatan mu, ba sunan wanda ya fito.
Ba ku samu ba har yanzu.
Sai dai ka ji an ce wannan sanatan ya nema wa mutum 50, ka ji wannan sanato ɗin ya nema wa mutum 60. Duka da haka suka goge sunan mu. To muna nan muna roƙon Allah in har muna da hanyar cin abinci a ciki, in Allah ya yarda komai zai wannan. Dan ni gaskiya ban da aikin da ya wuce aikin force nake so a rayuwata.
To Allah ya sa a dace. Kin yi magana cewa kin tausaya shi tsohon mijinki ne ganin yadda ya faɗa miki matsalolin matarsa ta gida. Kenan mai aure ne kika aura?
Gaskiya mai aure ne saboda ba saurayi na aura ba, amma wai ba irin mai shekaru da yawa ba. Ina tunanin ni ce matan shi na uku, amma ban samu ko guda ɗaya a ciki ba. Saboda amma bai nuna min irin su rabu da uwar 'ya'yan ba, ko da wani lokaci zai ce mun tana nan tana nan, ba mu taɓa sani ba.
Sai daga baya.
Har sai da aka kai ni gidan na san ba ta nan.
To amma misali shi mazauni ne ko kuma tafiye-tafiye yake da har kuke samun waɗannan matsaloli?
Gaskiya ba mazauni ba ne ba, saboda in ya tafi ma zai iya yin wata 4, wata 3 bai dawo gari ba.
To wane ƙalubale kika fuskanta a rayuwar aure da ƙarancin shekaru kuma a ce mijinki ba mazauni ba?
Gaskiya na fuskanta sosai sosai irin ƙalubale da yawa, musamman a ce rayuwa irin abu ya haɗo ku da tsakanin mata da miji. Miji sai wata ɗaya bai kira ki ba, in babu abu sai dai ki tura mishi message. Kaga wannan ma babban ƙalubale ne.
Misali ba kya iya samun sa a waya?
Eh, saboda yawanci ko da na kira in muka samu irin wannan matsalar bai fiye ɗagawa ba, sai dai in babu abu a tura message kawai.
To me za ki faɗa wa waɗanda suke yi wa musamman an ga yarinya da ƙarancin shekaru aurenta ya mutu sai a riƙa yi musu wani kallo?
Gaskiya abin da zan ce wa mutane, in dai har za su mana adalci, ba macen da za ta so a ce ta fito daga gidan mijinta ta yi rayuwar titi, sabida gidan mijin ya fi titin daɗi, ba abin da za ki nema ki rasa. A halin yanzu kuma maza ba kowane namiji ba ne ba dan kina budurwa ko bazawara zai iya kyautata miki ba tare da ya yi mu'amala ya kusance ki ba ko wani abu. Ba kowane namiji ba ne ba. To kaga don haka ko ba macen da za ta so a ce takar aurenta ta fito ta yi irin wannan rayuwa.